ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
أعوذ بالله القادر من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wannan rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya ta wannan watan mai alfarma, wato watan Ramadan, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma domin mu faɗakar da junanmu, mu tunatar da junanmu abin da addininmu ya ƙunsa. Wanda wannan yasa a wannan ranar na yi muna guzurin waɗansu hadisai waɗanda za su karantar da mu sanin rayuwar da muke rayuwa a cikinta yau, sa'an nan kuma da sanin inda za mu fuskanta a gobe. Wanda wannan yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbai ne suna tare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ba wai Dujjal nake ji muku tsoron bayyana shi ba. Annabi ya ce ina ji muku tsoron ya fito ne ba a cikinku ba, domin idan ya fito a yanzu to ni ne wanda zan tsaya muku tsakaninku da shi, amma in na wuce ya riski al'ummata ta gaba, annabi ya ce to su kuma wa zai tsaya musu da shi? To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zan karantar da ku waɗansu alamomi waɗanda waɗannan alamomin duk wanda ya gansu ko kuma kuka lura da su a cikinku, to ku tabbatar da cewa fa tsakaninku da bayyanar Dujjal bai wuce abin da yake tsakanin hanci da baki ba. Bi ma'ana, daga an ga waɗannan alamomin, to alamomi ne na zuwan bala'i da musibu da kuma tashin duniya ga baki ɗaya. Don shi ne daga cikin babban alamar da ke nuna maka cewa duniya za ta tashi, daga cikin babban alamar da ke nuna maka cewa Dujjal yana gab da hitowa, shine bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da wani sahabi suka je cikin wani babban tsibiri, suna tafiya sai igiyar ruwa ta buga su saman wani tsibiri.
Suka sauka akan wannan tsibirin, suka shiga cikin wannan tsibirin suna yawo, sai suka ga wani ɗaki, sai suka shiga cikin wannan ɗakin. Bakin ƙofar ɗakin sai suka tarar da wata mata zaune da wani gashi mai yawa, ga baki ɗaya gashin ya rufe mata huskarta, gashin ya rufe ta, ta tsufa tukub-tukub. Sai suka tambaye ta suka ce, shin wannan mutum ce ko kuma aljana? Ta yi shiru bata amsa musu ba. Da suka matsa mata da magana, sai ta nuna musu ɗaki, ta ce ku shiga ciki, za a ba ku labarin ni ko wace ce. Suna cikin jin tsoro sai suka shiga cikin wannan ɗakin. Hadisin Tamimu Dari. Suka fada cikin wannan ɗakin. Da suka shiga sai suka tarar da wani mutum mai saƙun ƙirar jiki, dogo, ƙato, mai kauri, sa'annan kuma yana da ijiya ɗaya a tsakiyar kai ne. To sai abin ya ba su tsoro, ya ba su mamaki. Sai suka tambaye shi, suka ce mai, man anta, waye kai? Sai ya ce ba shi adda amfani gare ku ba, ku bari in fara muku tambayoyi ku amsa mini. Idan kuka amsa mini waɗannan tambayoyin, daga bayan ni kuma sai in gaya muku ko ni waye. Suka ce menene tambayar ka? Abu na farko da ya fara tambayar su shine, shin an aiko manzon Allah ko ba a aiko shi ba? Sun ka ce an aiko shi, balma mu mun yi imani da shi, daga cikin sahabbai ne muke, wurin hidima ce mun kai, uzuri ya kawo mu wannan wurin. Sai ya ce to yayi daidai. Sai suka ce mai, amma ka amsa mana, waccan matar da mun ka gano bakin ƙofa wace ce? Yace waccan duniya ce kuka gani, ita ce ake ce ma duniya. Yace yadda kuka gane ta ta tsuha innan ta yi tukub-tukub, yace to abin da ya rage mata kawai shine mutuwa, shi azaman da kuka ga tana yi wannan wurin. Ni kuma inni ana dujjal, yace shi kuma shine dujjal. Babban alama ce wadda ka nuna cewa yana gab da fitowa shine fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayyanar annabi. To yanzu annabi shekara ta nawa da gushewa? Shekara 1447 ko hijira. Ya tambaye su ya ce akwai wani teku, shin wannan tekun yana nan da ruwa ne har yanzu ko kuma a'a? Suka ce ai wannan tekun ya daɗe da ƙahewa, wannan teku ne babban teku, amma yanzu in ka je wannan wurin zaka tarar da ƙasa ce wurin kamar da ɗaya da duniya, ruwa ba su taɓa kwanci wannan wurin ba. To sai ya musu tambayoyi, suka amsa mai waɗannan tambayoyi. To da suka koma sai suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan sun ba shi wannan labarin, sai annabi ya ce musu to wannan da mutumin da suka gani shine dujjal, sa'annan kuma shine mutum na ƙarshe wanda zai zo. Idan ya zo to kowa ya haɗa ina shi ina shi ya sa kayan ne cikin jaka ya rungumi, domin sai ina sai tashin alƙiyama. To a cikin wa'annan mutane wannan dujjal in zai bayyana. Sa'annan wa'annan irin alamomi ne za su tabbatar maka da cewa kai yau kana rayuwa tare da wannan dujjal ɗin a bisa doron ƙasa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kharuju dujjal min yahudiyyati Asbahan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dujjal zai fito daga cikin waɗansu Yahudawa waɗanda suke garin Asbahan. Ya ce wa ma'ahu 70,000 min al-yahud, tare da wannan dujjal ɗin akwai Bayahudiya 70,000. Mutanen Asbahan waɗansu mutane ne waɗanda suka yi boda da ƙasar Iraki. A cikin wannan garin, a wannan garin ne dujjal zai bayyana. A cikin wannan garin kuma akwai Yahudawa waɗanda suka bar ƙasashensu suka koma wannan garin suka fara rayuwa, domin asali ba 'yan wannan wurin ba ne, amma sun karanta wannan hadisin, annabi ya ce dujjal zai fito a cikin wannan ƙasar. To su suna kwaɗayi, suna fatan dujjal in ya fito cikinsu, domin abin da ya hana musu imani da manzon Allah saboda annabi ba a aiko shi daga cikinsu ba. To su suna son duk wani wanda zai zo, mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza ne, in dai duniya za ta girgiza da wannan mutumin, to suna son a ce daga cikinsu ya fito. To sai waɗannan Yahudawan suka koma can wannan garin suka yada zango, wanda yanzu haka cikin wannan ƙasar population in Yahudawan da azzauni wannan wurin su 70,000 ne. Abinda adadin waɗannan mutanen da a cikin wannan garin.
Mutum 70,000 ne ke rayuwa a wannan gurin. To kaga wannan yana nuna maka alamar cewa Dujjal in yana ina? Yana nan cikin su. To sai manzon Allah ya ba mu misalai na shekarun da Dujjal in zai bayyana. To mu saurara mu ji. Manzon Allah ya ce inna amama dujjal sinina khida'an. Annabi ya ce shekarun da Dujjal zai fito a cikin su, annabi ya ce shekaru ne na yaudara, shekaru ne na zalunci. Ya ce yakzubu fiha sariq wa yasdiqu fiha al-kazib. Shekaru ne waɗanda za a rinka gasgata mutane maƙaryata, sa'annan za a rinka ƙaryatar da mutane masu gaskiya. Bi ma'ana, duk lokacin da wani mutum mai amana, mai gaskiya ya zo yana faɗin gaskiya, to za a samu waɗansu mutane da za su zo su riƙa yaƙar wannan gaskiyar da yake faɗa. Za a samu waɗansu mutane waɗanda za su zo su riƙa ƙaryatar da gaskiya, a samu waɗansu mutane kuma su zo suna tabbatar da ƙarya. Bi ma'ana, za a samu wani mutum wanda bawan Allah ne na gari, zai zo ya tara mutane, ya karantar da su addini, ya yi musu fatawa, ya koya musu dukkanin wani abu wanda ya shafi addini da kuma gaskiya. Amma mutane ba za su yi imani da wannan gaskiyar tashi ba, ba za su yadda da abin da ya faɗa musu ba. Amma wani zai je ya hau duro na siyasa, ya tashi ya ce zan yi muku abu kaza, zan aikata muku abu kaza, zan yi muku abu kaza. Mutane sai su yadda da magana ta yi, duk da cewa duk taron da an wannan wurin kowa ya yadda da cewa mina na ya san makareci ne, amma za a gasgata wannan maganar da wannan mutumin ya faɗa. Annabi ya ce wa ya takallamu ruwaibada. Za a samu waɗansu mutane ƙasƙantattu, wulaƙantattu, waɗanda za su riƙa yin magana da bakin mutane. The vocals sun iya magana. Idan suka hau duro za su tsara magana wanda duk wanda ya ji wannan magana za su ɗauki hankali ne. To waɗannan mutanen, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga lokacin da an ga cewa ire-iren waɗannan mutanen sun bayyana, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to a saurari zuwan bala'i, bi ma'ana a saurari zuwan bayyanar Dujjal. Alama ta uku kuma, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kunu nash'an min ummati. Annabi ya ce akwai waɗansu samari da 'yan mata waɗanda za su kasance a ƙarshen zamani, za su fito daga cikin al'umma ta. Waɗannan yaran, annabi ya ce yuldanna fin na'im, za a haife su cikin ni'ima. Botoci ne, ko da za a haifi yaro gidansu akwai abinci, akwai abin sha, akwai sutura, akwai kayayyakin more rayuwa. Za a haife su cikin ni'ima, cikin jin daɗi. Wa zauna biha, sa'an nan suna kalaci da wannan ni'imar, suna yadda sun ka ga dama da wannan jin daɗi. Amma menene himmar su? Annabi ya ce himmatuhum alwanu ta'ama wa alwanu siyam. Annabi ya ce abinda a himmar waɗannan samarin da 'yan mata shine kalar tufafin da za su saka da kuma kalar abincin da za su ci. Amma tunanin addinin Allah fa ba shine himmar su ba. Ina addinin Allah ya kwana ba shine himmar su ba. Menene yadda za a yi a gina addinin Allah, a yi promoting ine, ba shine himmar su ba. Wannan idan ka koma samari na da, za ka tarar da waɗannan samarin ba su da himma in ba addinin musulunci ba. Za ka tarar da a wannan lokacin za ka samu yaro ɗan shekara 13, shekara 15 ya halarci Alƙur'ani mai girma. Ka samu yara matasa. Mu ɗauki littafin Bulugul Maram, Ibn Hajarin al-Asqalani yace ya rubuta wannan littafin ƙasa ga shekara 18. Wannan Bulugul Marami inda muke gani ba, malamin da ya rubuta shi bai shekara 18 bai rubuta shi. Yace lokacin da girma ya kawo mishi, sai da ya kai idan ya shiga cikin majalisa ta malamai, ɓoye littafin yake saboda bai son a ce shi ya rubuta shi. To yanzu za ka samu yaro matashi ɗan shekara 20 bai san komai a cikin addinin Allah ba, amma idan da za a yi magana abin da ya shafi wasanni da ƙwallon ƙafa, to waɗannan su an gaba gaba. Zai gaya ma first 11 na Real Madrid, ya faɗa ma second 11 ɗinsu, ya faɗa ma third 11 ɗinsu, zai gaya ma dukkanin filayen da suke da su na ƙwallo.
Sa'an nan kowane ɗan ƙwallo ka kawo, to ya san salary ne, ya san albashi ne, ya san sunayen 'yan ƙwallo na kulab daban-daban. Himma ce ba addinin Allah ba ce, ba tunanin yaya za a iya taso da promoting musulunci ba ne. A'a, tunani ne wannan 'yan wasan da kuma waɗannan 'yan ƙwallon. Saboda haka bai da alaƙa da addini. Sai yaro ya taso shekara 20 bai san komai a cikin addinin Allah ba, bai san komai a cikin addinin musulunci ba. Abinda a himma tai, ina za a je a samu kuɗi a ɗonka shadda gizna, ina za a je waccan restaurant in a ci abinci, ina za a je waccan restaurant in a yi hotuna, ina za a je waccan restaurant in a ci abubuwa, a yi bidiyo, a yi posting ga social media. To shine kawai himmarsu. Idan kuma 'yan mata ne, muradinta ta ga abokiyar ta da leshin 100,000, yaya za a yi ta samu kuɗi ta je ta sayi wannan leshin? Ta ga ƙawarta da leshin dubu kaza, yaya za a yi ta samu irin wannan suturar? Annabi ya ce daga lokacin da kuma haka cewa samari da 'yan mata himmarsu ta koma alwanul ta'ami wa alwanus siyam, launin abincin da za su ci da kuma kalar suturar da za su sa, annabi ya ce to a saurari zuwan bala'i. Mutane na gaba kuma sai annabi ya ce as-sultanu min ummati. Waɗannan yaran da annabi ya lissafa, sai annabi ya ce ula'ika ashraru ummati. Annabi ya ce waɗannan yaran su an mafi lalacewa al'ummata. Duk inda ka gansu, annabi ya ce to ka ɗauka su ne mafi sharri daga cikin mutane na. Sai ya ce as-sultanu min ummati min ahlin nar. Sai ya ce akwai wani nau'i na waɗansu mutane daga cikin al'ummata ‘yan wuta. Sai ya ce falam arahu ma. Annabi ya ce ban taɓa ganin waɗannan mutanen ba, bai taɓa ganin su ba. Na farko sai annabi ya ce nisa'un kasiyatin ariyat. Annabi ya ce su ne mata waɗanda za ka gani sanye da sutura a jikinsu amma tsirara suke. Mace ce za a gani ta yi kwalliya, ta je an yi mata tsuke, tsuke ka tsaye aka cewa ko ta je an tsuke mata, an yi mata wata riga da aka ce masa straight gown. To straight jahannama a sunan wannan riga, ba straight gown ba. Ta matse, an yi mata sa hannunka masoyi, bayan ta an buɗe baya, scale ɗinta an tsage ko kuma an tsage rigar, tana tafiya rigar ƙawahunta na bayyana, babu hijabi a saye ga jikin wannan matan, tana tafiya yadda ka san shanuwa. Ka kalli shanuwa ka gani in tana yawo. Ka taɓa ganin shanuwa da bireziya? To haka matan yau sun ka koma. Duk inda ka ganta rabin gabanta ga fili. Kina tafiya mala'ikun Allah na tsine miki albarka. Kina tafiya Allah yana tsine miki albarka. Annabi ya ce kai ma da kaga irin waɗannan matan, annabi ya ce ku tsine musu albarka, tsinannun albarka ne. Haka za ki fito kina tafiya ki matsa jikinki, sai ka haɗu da ita ga hanya haka tana kare kare, ta ruhi nan ta jawo mayafi ce haka, tana wani ɓoye ɓoye haka, tana kunyan mutum amma ba ta kunyan Allah. To annabi ya ce daga lokacin da kuma ga 'yan mata sun fara irin wannan shigar. Ana fiye da wata mawaƙiya, an ka ce mata menene burinta na duniya? Ta ce babban burinta na duniya shine a ba ta dama ta sanya tufafi rufaffi ta rufe jikinta. Ana kiranta Nicki Minaj. Wanda duk yadda ke yi sagin, duk yadda ke yi matsu, to ba za ki kai wannan matar ba. Domin ita abin da an kamata talla, akwai wata ƙungiya da ake ce ma Six Six, ƙungiyar Freemasonic, ƙungiya ce ta Illuminati, Non-Governmental Organization, NWO, New World Order kenan. Abinda aikin wannan ƙungiyar shi ne ta yi promoting in ɓanna. Da an ga ka ɗauki tallar ɓanna, to za su zo su rungume ka, a samu kuɗaɗe a baka, a sai ma manya-manyan motoci, a gina ma ƙaton gida. Duk waɗannan 'yan fina-finan da muke gani, kwana biyu yarinya da ta fara fim, kwana ɗaya, kwana ka kaya irin waɗanda ba a yayi, irin kayan da asabbi ta kawo update. Malam, matan nan na taɓa ganin ta da wata riga, iya wannan riga kan nonon ta ɗaya an ka ruhe shi kaɗai, sai an kai mata bel, Ta rufe cibiyarta da abin ganta, sai ta sa ƙaramin pant kawai da shi ta yi bidiyo. Ba a yi wata 2 ba aka yi wani taro na duniya. To waɗannan kayan da ta sa su an kai anko. Ita sha kwangilar da kawai take. Tana da sama ga mutum miliyan 4 da ke following ɗinta account ɗinta na social, na Instagram. Account ɗinta na Facebook tana da sama ga mutum miliyan 460 mai following ɗinta. Sannan miliyan 400 cikin gabaki ɗayansu mata ne. To da aka yi fiye da ita an ka ce menene burinta na duniya? Ta ce wannan ƙungiyar ta ba ta dama ta samu tufafi na ƙwarai ta rufe jikinta na rana ɗaya. Da ai mata haka da ita an cika mata burinta na duniya. To mata za su koma fitar da tsiraici shine abin ƙawa gare su. Sannan abin da mace ba ta sani ba, fitar da tsiraici bai sa ki burge namiji, amma yana sa ya ga arhaki. Duk lokacin da ɗa namiji ya kalli mace cikin shiga ta mutunci, ke sa hijabi ki, ke rufe al'aurar ki gabaki ɗaya, to zai girmama ki. Na sha ba wa ɗalibai misali, ku je shago ki gwada ke da abu keki, ke ki sa hijabi har ƙasa ki rufe jikinki, ita kuma ƙawarki ta samu gyale ta sa, ku je wannan shagon. Idan akwai mutane a shagon, za ki tarar da mai shagon in ya zo yana tambaya, zai ɗora tambaya, ke me za a baki, ke me za a baki, ke me za a baki? Amma in ya kai ga mai hijabin nan zai ce, malama, me za a baki? Ki gwada ki gani. Ko kuma ki je ki samu alewa. In ki samu alewa sai ki zo cikin kuɗahi ki aje ta cikin leda take gani. Za ki ga babu ƙwaron da zai hauta. Amma to ki fashi wannan leda ki kece take aje ta haka nake gani. Za ki ga mi? Za ki ga kuɗahi sun zagaye wannan ledar. To haka mace take. Daga lokacin da ki buɗe jikinki, to za ki ga samari na diru kowa wurinki, saboda kowa ya ga banza, ya ga kayan arha. Amma daga lokacin da kin rufe wannan jikin naki, to ba za ki ga kowa tare da ke ba sai mutumin kirki. Amma ke buɗe jikinki, ke tallata kanki, ke tona ma kanki asiri, wannan zuma an waye. Wata wallahi in ka kalli gabanta kamar allo, amma a haka saboda bala'i sai ta ta yi mata wannan ɗinkin ta matse jikinta da ta samu ciko ta makanta. To ai da ke wuce ga hanya maza sun san cewa ciko na ki yajiya. Don shi babu addinin da ya ruha ma mata asiri wallahi kamar addinin musulunci, babu shi. An kai miki hijabi, an ka ce ki sanya ki rufe kanki. Bayan ai miki wannan hijabin, addini ya ce ki koma cikin gida ki ɓoye kanki. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk iri-irin waɗannan 'yan matan da muke gani, idan za su fita, in yarinya za ta je a mata kitso ko lalle, to sai dai ta fita ana ƙare sallar asuba. Babanta ya fito masallaci, ita ma ta fito, su wuce direct. Shi ne masallaci, ita ta yi wurin da za ta je. In ta je an ka ƙara wannan hidimar, ba za ta dawo ba sai cikin dare, sannan ta ƙara biyo dare ta dawo gida, saboda gudun ka wani ɗa namiji ya gane ta wanda ba muharraminta ba. Amma yau je cikin jami'o'i ka gani, suna ta ana ɗunguje ɗunguje. In an ka zo shiga bus, ta sheƙo da gudu, ƙato ya sheƙo da gudu, ta bangaze ya bangaje ta, ba ma za ka gane cewa mace ce a kusa gare ka ba sai kun zauna. Ya za a yi ki daraja? Ya za a yi ki kima ga irin ɗa namiji? To ki ɓoye kanki, at-tabarruj. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula wa qarna fi buyutikunna. Allah ya ce ku zauna a cikin gidajenku, kar ku riƙa at-tabarruji, ku riƙa yawo tsirara kuna bayyanar da jikinku irin yadda jahilan mutanen baya suke yi. Da annabi ya zo yana tsawata ma matan Makka, yana musu wa'azi, da ya zo wurin nan yana musu wannan jawabin, sai mata Abu Sufyan ta ɗaga hannunta ta ce, ya Rasulullahi, me yasa kake siffanta mana irin wannan? Sai ka ce bayi, ai wannan hali ne na bayi, su aka sani da irin wannan ɗabi'ar. Ba hacce an kai suna yi ba, wa'azi ne ake musu akan su ƙaurace ma abin, amma suka ji cewa an zubar musu da kima.
Saboda su ai sun girmi wannan wa'azin, saboda su a wurin su ɗabi'a ce ta bayi. Da ka gama ce haka nan tsirara, rabin jikinta a fili, to wannan lokacin kawai abin da za a ce baiwa ce, domin an san duk wadda adda gata, wadda uwayenta sun ka isa gare ta, ba za ka ganta haka ta fito ba. To manzon Allah ya ce wa'annan 'yan matan da za mu gani suna yawon tsirara haka nan, annabi ya ce to daga lokacin da an ga 'yan matan nan, annabi ya ce to a saurari zuwan dujjal, a saurari zuwan bala'i, a saurari zuwan masiba. Kaga kenan in dai wannan ne, gidan kowa akwai alamar tashin duniya ko? Yanzu tsakanin ku da Allah, wurin nan akwai da ba ta da gele? Yanzu in an ka ce a rufe ƙofar nan, duk wanda ba ta da gele ba ta hita. In duk wanda an da gele ba za ta fita ba. Ashe yana ganin akwai duk gaba ɗaya za ku kwana ko? To abin da an muradi malullubi, in za ki saka wannan mayafin, ki samu mayafi mai kauri wanda zai rufe miki jikinki. Abinda ake kira da hijabi shine duk wani abu wanda zai ɓoye tudu ga jikinki, shi ake ce mai hijabi. Mun fahimta? Amma ka je wurin teloli ka gani. Wallahi mun yi jami'a tare da wata yarinya, har mun ka kai UG4, wallahi ban yadda yarinyar na musulmata ba, ban taba ganin ta da hijabi ba ko kuma gele. Kawai dogayen riguna ake mata, a mata wasu abubuwa haka kamar hankaka. Sai da muka je wurin defense na project, da malamin ya buɗa mata wuta, ya buɗa mata wuta. To irin malamin yana da addini haka, sai ya riƙe ta, ya riƙe mata tambayoyi har na cin zarafi. To yarinyar ta sha wuta wurin tambayoyi, ita ce, "Malam, don Allah ka ji tsoron Allah ka ƙyale ni." Sai ce, "Dama kina tsoron Allah kika yawo haka?" To a wurin sai ta ce ma abokin ta, "Shin wai dama musulmata?" Ta ce, "Wace wance?" Kun sa abin bakin ciki, wallahi sunanta Aisha Muhammad. Abin bakin ciki, wai musulma ce, 'yar Kaduna ce. To manzo Allah ya ce daga lokacin da kun ga 'yan mata na yawo haka, annabi ya ce to ku saurari zuwan bala'i da musiba a cikin al'umma. Sannan matsalar ma'ilatun mumilat, annabi ya ce waɗannan matan sun karkace kuma suna ɗauko hankalin wasu zuwa ga karkata. Duk lokacin da ki wuce ke dai an ƙare da ke, to duk ki ɗauko hankalin wani, ki burgi wani, ke yi mai tallar karkata, kuma ke jawo hankali ne zuwa ga me? Zuwa ga wannan abin. Saboda haka babban abin da zaki yi, ki ji tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin waɗannan alamomin, sai annabi ya ce iza zaharatul qai'an, idan kuka ga mata mawaka sun bayyana, daga lokacin da aka ga an samu mawaka mata, an samu irin su Nicki Minaj, an samu irin su Cardi B, an samu irin su Dija, an ka samu irin su Dijangala, su Fati Washa, su Fati Muhammad sun ka hito sun ka bayyana cikin al'umma. To annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i da musiba cikin ku. Mace ce za ta je studio ta karyar da muryarta, ta rera waƙa, sai a zo da waɗannan waƙoƙin. Sai a zo da waɗannan waƙoƙin ana tallatawa. To annabi ya ce daga lokacin da an ka ga bayyana waɗannan matan ya sun hito, to annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i cikin ku, alama ce ta tashin duniya. Annabi ya ce wal mu'azif, da kayan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Yanzu a can da ƙarshen abin da ake kiɗa da shi mina na za ka tarar da kalangu sai ganga ko? To yanzu fa akwai piano, Akwai jita wanda manzon Allah ya ce duk wanda ya kaɗa ta sai ya kaɗa ta cikin wuta. Akwai goge wanda za ka ga suna riƙawa ga abin ga suna gogawa ko? Akwai wani mai goge, in yana kaɗa goge ne, waƙar da yake rerawa, domin lokacin da ake kaɗa goge, da mai kiɗa shi da waɗanda sun kai ɗaya suna kallo ana kiɗa shi, gabaki ɗaya Allah ya la'ance su, ya ɗebe musu albarka. To in yana kaɗa goge ne, sai yana kaɗa yana ku kuka zo ban kira ku ba, ɗin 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 ɗin, ku kuka zo ban kira ku. Ai gaskiya faɗi, akwai wanda ya kira. To annabi ya ce daga lokacin da an ka ga iri-irin waɗannan kayayyakin na kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe sun fito, to annabi ya ce a saurari zuwan bala'i, a saurari zuwan musiba cikin al'umma. Yace kuma wa sharabatul khumur, sai aka ga an riƙa shan giya nau'i daban-daban. Yau akwai giya hatta alewa. Yadda kika san zaki je shago ki siyo alewa, to akwai giya wadda yadda kiga alewa haka take. Saboda haka kana zaune tare da mutum yana tsutsa abu ka aza alewa ta baka san kwalbewa na ya kai ba. Sannan yau a duniya an tabbatar da babu wani abu abin sha wanda ake sha kamar giya. Ko ruwa ba su kai adadin giyar da ake sha ba. A ƙasar India a shekarar 2015 sun yi population gongo, wanga gongo na giya wanda an ka sha a cikin ƙasar. Da za a haɗa ruwan wuri ɗaya na wannan giyar, to a jihar Sokoto sai mun shekara 10 mu shanye su ba. Mu yi wanka da su, mu yi wanki, mu yi wanke-wanke, mu sha. Duk abin da muke yi da ruwa mu yi, sai mun shekara 10 mu shanye ruwan da an ka sha na giyar da an ka sha cikin ƙasar Indiya ba a shekara ɗaya. To annabi ce daga lokacin da aka ga irin wannan giyar ta bayyana, annabi ce to a saurari zuwan bala'i. Ku saurari muhadarar da mun kai akan giya, tana nan cikin social, tana nan cikin YouTube. Annabi ya ɗebe ma giya albarka har sau tara. Annabi ya ce Allah ka ɗebe ma giya albarka. Ya ce Allah ka ɗebe ma mai sai da giya albarka. Allah ka ɗebe ma mai shan giya albarka. Allah ka ɗebe ma mai dakon giya albarka. Allah ka ɗebe ma mai lodin giya albarka. Allah ka ɗebe ma mai jidda lodin giya albarka. Wallahi haka annabi lissafa su. Ba wai wanda ka shanta ba. Yanzu shi wanga ɗan dakuna lodin ta an kai jisuwa, shi ma sai da annabi ɗebe mai albarka. To shi mai kamfanin ta kun ga ko magana ce ba a yi. Annabi ya ce to daga lokacin da an ka ga waɗannan alamomin, annabi ya ce to a saurari zuwan bala'i, a saurari zuwan musiba. Abu na gaba annabi ya ce to ya takarabu zaman, shine lokaci zai riƙa haɗewa da lokaci. Lokaci zai riƙa haɗewa da lokaci, bi ma'ana lokaci zai rinka gudu. Duk wanda ya karanci Big Bang Theory ko ya karanci theory of relativity, to ba zai kasa fahimtar abin da manzon Allah ke bayani a nan ba. Yanzu mu diba mu ga jiya karatun da mun kai, yanzu har jiya ta ƙare mun dawo da mun sake zaunawa. To daga lokacin da ko ga lokaci na gudu, shashaf ka gaini ya ƙare. To annabi ya ce waɗannan alamomi ne masu nuna maka cewa mi alamomin tashin duniya ne, ba lokacin ne ke gudu ba, kwanakinmu ne ke gudu. Sai ki diba ki ga yaushe an haga watan Ramadan, kwana ne nawa? Har yau baki manta abin da ki ranar da an ce miki an ga wata ba, amma yau 20 ga watan ko? To daga lokacin da kun haga lokaci na haɗewa da lokaci, to wannan yana daga cikin alamomin bayyana dujjal.
Sai annabi ya ce wa yaqbadul ilma, sa'an nan za a ɗauki ilimi, bi qabdil ulama, da ɗauki malamai. Sai a waye gari idan wannan malamin ya mutu, ba a samun wani malami mai maye mishi. Duk malamin da ya fito yana da'awa, yana kira ga addinin Allah da sunnan manzon Allah, to yana kwantawa ba a ƙara samun wani iri ne bisa kujera ce. Kadiba tun yaushe Malam Albani ya mutu, yaushe Malam Jafar ya mutu, amma har yau an kasa samun malamai irin su a Najeriya masu maye musu. Nan baya bayan Dr. Idris ya faɗi ya mutu, har yau an kasa samun malami ɗaya wanda zai maye ma irin da'awar da yake yi a cikin Najeriya, babu shi. To za a riƙa tsintse irin waɗannan malaman, sai ya kasance wannan karatun ya ƙare, sai ya kasance waɗanda za su rage malaman duniya, malamai 'yan duniya, 'yan gwamnati, su kawai za su rage, waɗanda ra'ayinsu shine ra'ayin mi, ra'ayin gwamnati shine ra'ayinsu. Abin da yake daidai gare su shine abin da ke ma shugabanni daɗi, abin da ya saba ma shugabanni ba nasu ba ne. Sai a baku tare da su, su za ku kai ma fatawa, sai a riba a ga fatawar da ta yi daidai da zamani su baku. A aji karantawar Alƙur'ani, a aji karantawar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga lokacin da malami ya bi duniya, to haɗari ne ya fi haɗarin bomb a cikin al'umma. Da a jefa muku mugun malami ƙwara ɗaya cikin ku, gara a samu bomb a sa tsakiyar masallacin gai wace da ku. Shi yasa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba Annabi Musa ya samu bishop bishop na farko, sai kawo ɗan uwa ne a sanya shi matsayin annabi. Yana da wani ɗan uwa ana kira ne Bil'amu bin Baqur, wanda malaman tarihi sun kace saboda ilimin da Allah ya bashi, shi ba annabi ba ne, amma duk lokacin da ka zo kai mai tambaya, daga kai ne sama yake a buɗe mai Lauhil Mahfuz ya baka amsa abin da ka tambaye shi. Shi ba magana waya sai littafi ya karanta ta ba. Amma wata rana Annabi Musa sai ya aika shi wata ƙasa, ya ce ka je ƙasa ka za ka yi musu wa'azi. Da ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya musuluntar da mutane, suka karɓi musulunci. Sai sarkin garin ya ce mai taho, ka sa abin da ya kamata? Ya ce a'a. Ya ce zan raba ƙasar ga biyu, kai in ma sarkin gabas, ni in riƙe na yamma, amma maganar wa'azin ka bar shi, don in ba haka ba zan yi hasarar mulki na, kai ma ka yi hasara. Saboda haka da aiwar ga hasarar Musa ne zama ɗaukakakke cikin mu, mu raba ƙasar, kai wa'azin da kai ka ɓata, ni kuma in zama basarake da kai kuma a raba biyu ka riƙe wancan ɓangare. Shi ke sai ya yadda. Shi ne Allah maɗaukin sarki ya ce lokacin da ya yarda da wannan, fansalaha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawi, sai kasance cikin batacci. Allah rama kai in baka ba karanta komai ba. Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha walakin akhlada ila al-ardi.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
مثله.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
نعم.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
نعم.
فاقصص القصص لعلهم
Sai ya je bi shaidan, sai ya kasance cikin batacci. Allah ya ce da mun so, walau shi'na la rafa'nahu biha. Allah ya ce da mun so da mun ɗaukaka shi akan wannan ilimin, da ya yi haƙuri da wannan ilimin da an ka bashi, an ɗaga daraja ce da shi, an bashi wannan mulkin. Amma mi sai ya shiga cikin ƙasa, ya bi son rai ne, ya yi abin da ya ga dama.
To bari ka ji yadda Allah ya siffanta miyagun malamai. Sai Allah ya ce fa masuluhu kamasalil kalb. Allah ya ce to irin waɗannan malaman misalin su kamar misalin karnuka ne. La haula wala quwwata illa billah. Kamar misalin karnaina, in tahmil alaihi yalhas aw tatrukuhu yalhas. Lokacin da kaga kare ko kai ciki ne zai yi ihu ko ba zai yi ba, zai yi haushi ko? To kuma in ka ƙyale shi kuma zai yi wannan haushin. To haka Allah ya siffanta miyagun malamai. To sai annabi ya ce daga lokacin da kuka ga an ɗauke waɗannan malaman, an ɗauke wannan ilimin, to ku saurari zuwan bala'i, ku saurari zuwan musiba. Wa yabqa shuha, za a sanya rowa a cikin addinin musulunci. Kowa zai kama abi ne ya ɓoye saboda ba zai iya tallafa ma addini da komai ba. Ƙungiyoyi za su fito daban-daban, za a yi promoting in ɓanna ta kowace fuska, amma addini fa ba zai samu komai ba. Mawaƙi zai je ya ma ɗan siyasa waƙa, ya ƙara hura shi yana ɗan toron giwa ko yana siffanta shi da dabbobi, ya ɗauki mota ya bashi, ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya bashi, amma speaker da aka kusa ga masallacin gida ne tana ihu tana tsuwa, ba zai iya ba da 10,000 ko 5,000 a so wannan speaker a canza ba, amma zai iya ɗaukar miliyan 5, miliyan 10 da mota ya ba mawaki. Amma addini fa ba zai samu komai ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga lokacin da an kaga irin waɗannan abubuwan sun bayyana cikin mutane, annabi ya ce to a saurari zuwan bala'i. Annabi ya ce kuma da abba'un, su ne annobobi, wal aujat, da miyagun rashin lafiyoyi. Yanzu in ki koma kakanninmu na da, ba su san cutar HIV ba, ba su san Zika virus ba, ba su san Ebola virus ba, ba su san corona virus ba, kai duk da wanga ciwon suga ba su san shi ba. In dai kin ji tsoho ya dahe kai da ya ce ciki ne, ciwo ya sha maka, to kai ne na ka ciwo ko ciki ne. Amma yanzu fa shekara 40 sai ka ji an ce mi hawan jini gare, bayan kwana 2 sai ka ji mi suga ta kama shi. To cirutoci nau'i daban-daban. Daga lokacin da aka ga sabbin rashin lafiyoyi sun shigo cikin mutane, annabi ya ce to ku haɗa kayanku, bala'i na nan tahi. Sai ya ce wa jawr sultan, da miyagun shugabanni. Ai ina ganin nan ba sai na yi bayani ba. Yanzu sai an faɗa muku bala'in da ake ciki cikin Najeriya, miyagun shugabannin da aka gare mu cikin Najeriya. A kwashe kuɗinku, a yi promoting in ta'addanci. Bayan an sace muku kuɗi ba, ba a baku da zulumin da ya sha muku kai ba, sai an ce an yi hayar waɗansu jahilai cikin daji, a zo a koya musu bindigogi, a ba su bindigogi, su biyo ku cikin gidajen ku su kashe ku, su tare ku a hanya su ƙwace muku dukiya, su kai ku cikin daji, kuma suna cinikin ku yadda ka san kaji, kuma suna kallo. Duk wanda adda sa hannu cikin ta'addancin da ake Najeriya, mun roƙi Allah shi aza mai irin bala'in da ya aza mana Marudu. Allah ka hana mai kwanciyar hankali. In mai mulki na, Allah ka kar kujera ta. In mai alkyabba na, Allah ka kece ta. In mai rawani na, Allah ka walwale wannan rawani. Annabi ya ce wa jawr sultan, da miyagun shugabanni. In Allah na son ya jarabci al'umma, to sai ya jarabe ta da miyagun shugabanni. Waɗannan shugabannin kuma sai Allah ya aza musu bala'i na saƙon Allah. Ka je manya-manyan hotel hotel sa gani, za ka ga ɗan majalisa wane cikin karuwai, ka cimma ciyaman wane cikin karuwai, ka cimma kwamishina wane gidan giya ya bugu. Manya-manyan ko inda kuka ganin cewa su ne a shugabanninku masu magana akan al'amuranku, sai Allah ya aza musu masiba ta saƙon Allah. Mala cewa Alƙur'ani Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا قبلهم من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan. Allah ya ce duk lokacin da mun kai ruhin mu halaka wata al'umma, sai ce amarna, sai Allah ya umurci waɗanda ashuwa gabaninta sai su zama fasikai a bisa doron ƙasa. Shi yasa wata karuwa daga ta yi posting a social media, tana bidiyo cikin TikTok, ta ce a can da in karuwa ta yi karuwanci ƙarshe sai ta koma sai da goro da taba sigari ko? Ta ce to yanzu fa wai bugun gaba ne take, yanzu karuwai sun ci gaba. Saboda haka in ka ga mota mai kyau a Abuja mace ta wuce ciki, to karuwa ce. Sai aka karuwa da motar miliyan 80, motar miliyan 100. Saboda mi? 'Yan siyasa ku su ne a tare da su. Ya je ya sato biliyoyin kuɗi, bai san me zai da su ba, sai ya je ya kama ɗakin da duk kwana ɗaya 500,000 ake yi ne. In ya ɗauki karuwa ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya bata. Wani ma saboda jaraba sai ta mai buloli cikin hutar sannan ya lalata da ita, saboda jaraba ta masiba. To annabi ya ce wa jawr sultan, da miyagun shugabanni. Don shi annabi ba sahabbai ne haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, a ƙarshen zamani za ku ga wasu abubuwa waɗanda za ku riƙa ƙyama. Wa umurin tunkirunaha, al'amura za su zo waɗanda za ku riƙa ƙyama, waɗanda mai imani in ya gane su zuciya ta za ta riƙa narkewa cikin jiki ne kamar yadda gishiri ke narkewa cikin ruwa. Kuma wallahi haka na, wallahi duk wanda adda imani da tsoron Allah ya ga rayuwar da ake a Najeriya, to zuciya ce za ta buga. To waɗannan miyagun shugabannin, annabi ce daga lokacin da kuma ga irin waɗannan shugabannin sun bayyana, to wallahi ki haɗa ina ki ina ki, ki jira ya mutuwa. Sai ya ce to kuma wannan lokacin bala'uka za su riƙa sauka cikin mutane, ka kiɗi illailil muslim, kamar wani yankin dare mai duhu. In dare yayi akwai mai tsira daga duhun dare? Kowa cikin duhu yake ko? Sai dai in ka ɓoye ka kunna hitila, hitilan ma duk hasken da za a ga ta kai inda hasken ya tsaya. To haka bala'uka za su riƙa sauka gidan kowa, sai wannan masibar ta sauka. Akwai gidan da babu talabijin? Akwai shi? To mun je akwai su babu shi. Akwai gidan da babu wagga? Mai gida na nan da bala'i yana musiba. Billahi lazi ba zan sai muku firijin ba, ai ba zan sai muku talabijin ba. Sai mata ta sai Android. Yana can bakin garka ya shingida da rediyo ya haka, suna can cikin gida suna kallon labari na. Ana can ana kallon kwana 90. Balaraba bai wuce ta ko? Duk wanda ya hito. Akwai da gidan Badamasi. To masiba ce wadda gidan kowa sai ta sauka. Haka manzon Allah ya ce gidan kowa akwai, kuma gidan kowa ana ɗanawa ko? Wata ma wallahi in ka shiga falon ta kana aza gidan ɗan kulab na ka shigo da irin gingima gingiman sifikun nan an jijjira su gehen TV. In rana ta yi a saki sauti, ana aikin abinci, ana mame, ana biyan waƙa. Tun bakin garka kana jin sautin murya ta tana biyan waƙa, amma in ta zo sallawa sai ta ce ai an ce murya mace al'aura ce, ba ta bayyana karatu, ta dole kai mina haka. Nan wurin sallah nan ta san cewa murya ta mita ta al'aura ta, amma wurin waƙa fa bar sani ba.
To shi yasa babu shari'a da ta ce wai in ki to karatu cikin sallah wurin da ake bayyana wa ke ki shiru. Yadda kin san namiji na buɗe murya ce masallaci a yi karatu in zai bayyana wurin da ake bayyanawa, ke ma wannan hukunci yana saman kanki. Wallahi in ki yi sallah wurin da ake bayyanawa ba ki bayyana karatu ba, wallahi babu sallaki. In ke ta shekara 1000, wallahi babu ta. Ko ba wai shi zaki da bakinki ba, a karatun ya fito, abin da a bayyanawa shine duk abin da kunnen kike ji. Ai kina iya magana da bakin ki to kunnen ki bai san me kike faɗa ba. Daga ki to ki ɗaya tsaye a ki buɗe karatu, buɗe karatu ya hito. Ya zama ma in akwai yaro kusa gare ki yana jin karatun da kike yi. Wannan yana daga cikin kurakuran da mata ke yi cikin sallah. Kalla ka shiga gida baka cimma matan wannan gidan na da wannan illar ba. Sallah da kike gani cikin sallah raka'a ɗaya, kowace raka'a ɗaya akwai kure 1000 cikin ta. Kure 1000 kowace raka'a ɗaya. Kenan ga raka'a huɗu akwai kure dubu na 4,000. To da Allah cikin dubun ga da a cikin raka'a guda guda nawa ki sani? Cikin kuren ranga da a cikin raka'a guda nawa ki sani ki? To bari in gaya miki, na gaya miki na farko ko? Bari in gaya miki na biyu mai bata miki sallah. Kin ga kwamurinki da nan inki nan, to duk yadda yana cikin sallah babu sallarki. Alaƙaƙaƙaƙa. Da hijabi ta na makarantar boko take sallah ko? Duk kin yadda kafafuwanki sun ka fito babu sallarki. Ba ni faɗi ba, na akwai min tsuru tsuru manzo Allah ya faɗi. Wallahi babu ta. Shi yasa ki yi ƙoƙari cikin kuɗin da kika ragewa na cewa ne, to wallahi ki haɗa su ki yi hijabi, ki yi hijabin sallah. Hijabi ake har ƙasa sai ya kwanta ga tayis ɗin gidanku ko kuma da ɗin gidanku, sai ya rufe miki ƙafafu, ko kuma in ki zo ki sassafta zaninki ki ɗaura shiga ka tattaru ya rufe miki ƙafafu in ba ki iya sayan hijabi. Amma kina sallah siffa ki ga hili, a kina da duki duki. To don shi yana daga cikin abubuwan da ya sa manzon Allah ya ce mafi yawan mata ƴan wuta ne, saboda za ta yi shekaru bila adadin tana ibada, ko da za a zo lahira mi a ce wance in wance wuta, ta ce ya Allah yana sallah, sai a ce a ɗauki sallaki, ko da za a diba ai taki daban tamu daban, wanda muka ce ai daban take kai daban, sai ai ina. To shi ke kai mata wuta da yawa. Saboda haka wallahi ki je ki bi hijabin sallah. Hijabin zuwa unguwa bai sallah, hijabin zuwa wurin buki bai sallah, hijabin makarantar boko bai sallah, ko hijabin islamiyya ba kowane ka sallah ba. Kayan sallah na mace daban suke. Yasa zaki samu mata masu addini a cikin gidajensu suna da hijabai waɗanda sallah kawai ake da su. Girman hijabin ba ta ma iya shi ta hita da shi saboda ganin ta kai ƙauyanci na, amma tana iya shi cikin gida ta yi sallah. To shi daidai. Ko kuma ki sanya safa ga kafarki. To kun daga hijabin ya yi sauƙi bisa gami bisa ga zaman sasafa. Dan wata sallan ma tana kwana za a tashe ta, sai mata ta ce wallahi in baki sallan nan ba sai na bata miki rai. Sannan za ta tashi ta je tana kwana ta je ta yi arwalla ta sheko da gudu ta tadda sallah. Wallahi sallan nan ka himma mata ta kai kware ɗaki ta dawo har ta ƙare. In ba ta mata koma hansari. In an ka ce har kai ƙare sallah sai ka ce to mama sallah ga mai ƙarfi. Kaga ai ba aiki ta ba ko? To ki je ki bi kayan ibada. To daga lokacin da waɗannan bala'ukan sun ka sauka cikin gidaje, wanda ya zama janara gidan kowa akwai, yau gidan kowa kan laƙa akwai irin waɗannan musibin. Kana kallo wallahi gidan ku kannan ka za su wanka a tsuke a yi matsu, kana jin ustazanci kada kayi magana Mama su ta ce kai har ɗaya rana tsawata wurin buki sun kai, ka ƙyale su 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 dawo. Da shagen ustazancin nan naka. In matarka ta kuma ta jiya matan malanci, sai ta yi wanka gidanka, ta ɗauki hijabi ta sa, ta ɗauki jikka ta rataya kamar wanzamiya, baka san gele tana nan ciki ba. Tana faɗawa gidan bukin nan za ta cire hijabin nan ta sa gele. Kai in ba ya tara ma ba, kana can islamiyya kana karantar da yara ko? Tana can ta shiga mota bus, an yi hall. In an ka ƙara dansewa, aka ƙara girgijewa, ta sa hijabin ta da liƙabi ta yi gida. To musiba ce da gidan kowa akwai. Ana nuna mini lokaci. Duk da hadisan guda biyar ne, amma dai mun samu mun karantar da uku. To abin da muka samu ciki, Allah ka ba mu ladatai. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladatai. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ka yafe muna. Wannan lecture na taɓa yinta, na ma saba yinta ga ɗalibai duk watanni zuwa watanni, ina zazafa ta gare su saboda abubuwan da a cikin hadisan. Muna nan da ita cikin social media, akwai ta. Gobe in Allah ya kai mana rai, gobe za mu rufe karatu. Gobe Talata za mu rufe tafsirin wannan shekarar a gobe. Saboda haka da wanda ya taho yau da wanda bai taho ba, da masu tahowa masu tunana akwai lokaci, to a faɗa ma kowa ya taho. Gobe za mu rufe. In muka rufe, mai wurin biɗa kuɗin abinci, kuɗin cefa ne ko? Ai matan mai anguwa bayan sallah kishiya za a ƙara mata don ta ƙara dabarunta. To insha Allah gobe kuma muna da bakin malamai, suna nan tayi daga Niger, suna nan bisa hanya. Allah ya kawo su lafiya. Za su zo yan Allah su tare da su za mu rufe karatu kamar yadda muka saba duk shekara. Saboda haka muna roƙon Allah madaukin sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladatai, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yahi muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.